Nafilolin da za a yi a yau 9 ga watan Ramadan, sallar ta yi daidai da ranar da kuma abin da za a karanta sun yi daidai da ranar, kuma aiki ne mai ƙarfin gaske. Wallahi la'azim, kada a yi wasa da wannan sallar. Akwai dafa'i da jalabi, musamman ma sallar farko da za mu fara yin bayani akan mata wanda za a ce wai namijin irin aljanin nan yana hana su aure makamantansu ko yana hana su zaman lafiya a gidajen mazajensu. Kai, ki daure ki ɗauki adadi na sunanki akan Ayatul Kursiyu, a tofa, a sha, a shafa jiki. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in wa man tabi bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Za mu yi bayani akan salloli na daren 9 ga watan Ramadan insha Allahu ta'ala. Sallah ta farko raka'a huɗu ce, sallama biyu. Abin da ake karantawa za mu yi bayaninsa shine Fatiha, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Fatiha, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Sai a yi tahiya, a yi sallama, sai a tashi a ƙara kawo Fatiha, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Fatiha, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, sai a sake zama a yi tahiya, a yi sallama. To, an gama sallah ta farko kenan. Sai a karanta Ya Laɗifu, Ya Laɗifu, Ya Laɗifu, Ya Laɗifu sau 100. Ya Laɗifu sau 100. Kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan sirri, wannan sirri, sirri ne mai girma. Wannan sunan yana daga cikin Ismullahi Azim da ake ji da su. Ina ga Ismullahi Azim da muke bayar a cikin wannan gida, ai mun bayar da Ismullahi Azim na wanda suke tasrifin komai a garin Kano. Kuma wannan sunan na Ya Laɗifu ne. Saboda haka, ita kuma Ayatul Kursi ita ne muka ce mace za ta iya amfani, musamman wanda ake cewa namijin darwa ne yake hana ta auren nan. Ta yi amfani da shi, ta ga abin mamaki, ta sha, ta shafe jikinta, adadin sunanta ta karanta, ta tofa a ruwa mai kyau, ta sha, ta shafe jikinta. Wallahi al'azim sai wannan ajunnun ya bar jikinta in dai har tana da shi. Sallah ta biyu kuma raka'a tara ce. Ka tashi cikin dare ka yi alwala, ka yi wannan sallar raka'a tara. Duk bayan Fatiha za a karanta Amanar Rasulu ƙafa ɗaya. Fatiha, Amanar Rasulu ƙafa ɗaya. Kaga ita raka'a tara ce, sallama biyar. Yanda aka yi raka'a biyu sai a zauna a yi tahiya a yi sallama. Raka'a biyu a yi tahiya a yi sallama. To idan an idar da ita kanta wannan raka'a taran, to ga abun da za a yi wurudinsa. Za a yi wurudin Fatiha ƙafa 19. Za a yi wuridin Amanar Rasulu ƙafa 19. Sa'an nan za a karanta Ya Wasi'u, Ya Wasi'u, Ya Wasi'u, Ya Wasi'u 100. Ya Wasi'u 100, insha Allahu ta'ala. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Saboda haka a nan nake so za mu tsaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu zuwa karo na gaba. ‘Yan uwa, kada a manta da mu dai a cikin addu'a. Idan an yi salloli a saka mu, a saka mu, a saka mu da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah ya biya mana buƙatunmu, ya biya musu buƙatunsu, alfarmar Sayyidina Rasulullah. A nan nake so za mu tsaya dai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mana, ya ƙara haɗa mu a gobe kenan. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayansa waɗanda ya ‘yanta, yi musu rahama a cikin wannan wata, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Haza wassalam, na bar ku lafiya.